Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin falalarsa ne muka rabauta da wannan ziyara ta ɗaya daga cikin 'ya'yan maulanmu sahibul waqti daga Madinatu Kaulaha. Bayan da a kwanan nan ne muka yi bankwana da Halifa Babba Sidi Ali Bil Arabi daga Algeria. Kuma ba mu fidda ran a kowane lokaci daga yanzu mu iya samun albarkatuwa da ziyarar Sidi Zubair daga Morocco. Irin waɗannan ziyarce-ziyarce da muke musaya tsakaninmu da su suna nuni ne zuwa ga gadaddiyar dangantaka ta Allah da take tsakaninmu da su, inda har muka narke muka zama su, su ma suka zama mu. Ta yadda idan ɗaya daga cikinmu ya sauka a ɗaya daga cikin waɗancan garuruwa, sai ya riƙa jin a gidansa yake. Sauran garuruwan su ma su riƙa ji shi wakilin ɗaukacin Tijjaniyar Najeriya ne. Haka mu ma muke ƙudurcewa a duk lokacin da muka ga wani daga ɗaya daga waɗannan garuruwa ya zo mana. Duk waɗannan alhairai sun samu ne sakamakon yadda magabatanmu suka haɗa kawunansu, suka nufi Allah da tsarkakakkiyar zuciya don neman yardarsa, lamarin da ya gadar mana wata alfarma da arzikin da muna da tabbacin cewa da yardar Allah ba za su gushe ba, muddin mun kwatanta ayyuka, mun kuma tsaya a kan gwadaban waɗannan abubuwa da magabatanmu suka gudana a kai. Muna horon ɗaukacin al'ummar musulmi su yi koyi da halayen maulanmu Shehu Ahmad Tijjani da halifansa Shehu Ibrahim Inyass da ma na sauran bayin Allah na gari, halayen da suka gada daga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen horo da aiki na gari, hani ga mummuna, son juna, haɗin kai, taimakekeniya, yafiya da kyautatawa bayin Allah zato. Muna horon al'umma da su ci gaba da yi wa ƙasashenmu da shugabanninmu addu'o'i na alhairi da kuma addu'ar Ubangiji ya iya mana dukkan abin da ba za mu iya ba. Muna daɗa yin godiya da nuna farin cikinmu ga mai girma gwamna bisa ɗawainiyar da ya ɗauka ta kawo mana wannan baƙo mai muhimmanci da daraja a gare mu, da kuma kulawa da yake yi da su a yayin zamansu a Kano. Muna godiya da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, mai ƙara masa lafiya, da kuma Halifa Shehu Mahi Ibrahim Inyas da ya amince da wannan tawaga ƙarƙashin jagorancin Shehu Baba Lami Inyas su zo su daɗa yi wa ƙasarmu addu'o'in samun zaman lafiya, kamar yadda Halifa Sidi Bil Arabi ya gabatar a kwanakin baya. Muna maimaita godiyarmu ga gwamna da mataimakinsa da dukkan 'yan tawagarsa da ɗaukacin waɗanda suka samu damar halartar wannan mazauni mai albarka. Muna addu'ar Allah ya maimaita mana, ya mayar da kowa gidansa lafiya. Muna Gode wa dukkan waɗanda suka bayar da gudunmawa tun daga farkon zuwan shehi har ya zuwa yau da ake zikiri a wannan gida mai tarihi. Allah ya sakawa kowa da alkhairi da ya alkawarin zai bawa waɗanda suka assasa irin wannan zama na zumunci da addu'o'i. Muna ƙara gode wa Shehu, muna masa fatan alkhairi, muna tabbatar masa da ƙaunarmu da soyayyarmu da biyayyarmu a gare shi da dukkan magabatansa da kuma dukkan waɗanda suka fito daga tsatsansu, da fatan Allah ya bar mu tare a nan duniya da lahira. Allah ya kare mutuncin da addinin. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
الحمد لله يا مولانا، ملخص خطاب سمو الأمير أنه يقول يرحب بأحد الأعزاء عليه الذين يحبهم من أعماق قلبه، وما ذلك إلا من الأصل والفرع الذي أتيت منه، فيرحب بكم ويقول إنه مسرور بهذه الزيارة التي تلت زيارة السيد الشيخ سيدي بالعربي الذي أتانا منذ أيام ورحل، ويقول إنه لا يستبعد أن يرى في أيام قليلة مولانا سيدي الزبير من المغرب. ويقول أن هذه الزيارات المتبادلة بيننا هي متوارثة أبا عن جد، كلما زار أحد من هنا أحد هذه البلدان، لو زار السنغال إلى مدينة الشيخ أو زار الجزائر أو المغرب، إذا رآه أهل المغرب يعتبر أهل السنغال وأهل المغرب وأهل الجزائر أنه مندوب من جميع التجانيين من نيجيريا وزار كل منهم.